Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke sani ne, a Najeriya muna cikin wani hali na matsi da ƙunci da hauhawan farashi a wannan ƙasa tamu na Najeriya. Hakan ne ya sa muka zanta da wani dattijo ta inda muka nema mu ji daga gare shi ta yadda hauhawan farashi da wahalhalun ƙasar nan ta shafe shi. Ku bi mu sannu a hankali domin ganin yadda ta kaya da wannan tsoho.
Baba, tambaya nake so in maka da Allah.
To Allah sa na sani.
Okay. Baba, da Allah a yanzu nawa ne kuɗin kwanan gero da dawa?
To fa, bayan tambayan da aka yi wa wannan dattijo nawa ne kuɗin gero da dawa ta yankinsu, tsohon nan sai ya fashe da kuka. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin ta yadda ta kaya tsakanin tsohon nan da wannan matambayi. Kada ka manta, idan kai sabo ne a cikin wannan kafa, ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa domin sanin sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. Arewa Joint taku ce.
Allah ya ji kan shugabanninmu na da. Allah ya rahamta musu. Allah ya ji kansu. Yaro, ba zan iya baka amsa ba ma.
Baba, tsaya mana.
Ba. Don Allah ƙyale ni. Ban ni yaro.
Tambayan ka nake ba.
Bar ni yaro. Abin da nake ji da shi ina ji da shi yaro. Ka bar ni. Sai an ji.
Kamar yadda kuka ji daga gare shi, wannan tsohon ya miƙa ta'aziyyarsa ne magabatanmu, shugabanninmu na da wanda suka yi riƙo da gaskiya, suka riƙe amanan ƙasa. Yanda ya bayyana wa wannan mai masa tambaya cewa lallai ba zai iya ba shi amsa ba, ganin halin da yake ciki na matsi a wannan ƙasa tamu